الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 18 ga wata na 10 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, 19 ko? Aiwa, 19 ga wata na 10, wanda ya yi daidai da 17 ga wata na 4, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 40 kaki wata na Ramadan, karatu na ƙarshe. Muna cikin kitabu zaka, kitabu zakat ko? Mu yi karatu cikin wannan babi, to sai lokaci ya yi. Yanzu za mu tashi kan darasi na 40, kuma kana hadisi na Abu Huraira, haka ne? Na'am. Ma'al ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Aba Huraira ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, laisa alal muslimi fi abdihi wala fi farasihi sadaqatun. Shine ko? Yawa. Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda, yana cewa, ya ce lalle manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa alal muslimi, babu baga musulmi, ko kuma ce babu ba akan musulmi, fi abdihi, a cikin sha'anin bawansa, wala farasihi, ko cikin dokinsa, sadaqatun, babu sadaka akai, mana babu zakka. Nan an ce bawa, an ce doki, to kamar ka ce cikin bayu, cikin dawaki babu zakka akai. Annabi bai bayyana ba, ƙur'ani bai bayyana cewa in mutum na da doki kaza kaza zai ba su ba, zai ba da kamar yanzu ba mun gani ba dabbobi don adadin dabba kaza kaza ake basuwa, mun gani baya ko? To amma shi doki babu inda za ka samun annabi ya ce in kana da doki ɗa kaza ɗa kaza za ka yi suwa, ko in kana da bawa adadi kaza ɗa kaza za ka yi suwa. Sai dai in babin sana'a ya zan ka sana'a kace dawaki da bayu misali, in ka sai suwa to dukiyar ana saya cikin dukiyar ta da zakka. Amma dukiyar karan kanta kamar abin dabbobi, abin nan dawakin karan kansu ko kuma bayun karan kansu, ba a cewa duk adadi kaza kaza za a suwa, amma kuɗinsu kuma ana sai cikin zakka. Mun gane ma'anar ko? Wannan hadisi rahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wali Muslimin, ruwaya ta Imam Muslim, annabi ya ce laysa fil abdi sadaqatun, babu gabawa, babu sadaka gabawa, ma'ana babu zakka gabawa, a ce a fitar da zakar dukiyar shi adadi bayunka kaza ka yadda da kaza ciki, illa sadaqatul fidri, sai zakka ta fidda kai.
Ma'ana in ka tashi fitar da kono, yana za ka fitar da yana za ka fi san kanka, ka hissan maɗiyanka, matanka, to ko da bawanka ne shi ma sai ka fitan mai. Mun gane ma'anar ko? Wa an Bahaz bin Hakimin, an karbo daga Bahaz dan Hakimin, an abihi daga babansa, an jaddihi daga kakanai, radiyallahu anhu masu bi Allah ya ƙara musu yarda. Kala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi kulli sa'imati ibilin fi 40 bintu labunin. Annabi ya ce fi kulli sa'imati ibilin, cikin kowace sa'ima. Wata irin dabba ce ake kira sa'ima? Dabba da ake ce ma sa'ima wadda ake sakinta ta kiyo. Mun gane, kamar yanzu ka ɗauko raƙumma ko da kuma shanu, awaki, tumaki, wanda ake sakin su ta kiyo su komo, su ta karan kansu da kansu ne ke makan su kiyo, ba wai kai ne ke so musu kayan kiyo ba ka turke su kana ciyar da su. Wannan mun gani karatun baya, irin wannan dabbobi ba su da zakka, wanda kai ne ka turke su cikin gidanka kana kiyan su. Mun gane ko? Amma wadda ta yana take tayo kiyo ta komo, to su ne ake zance. To annabi ya ce cikin kowace sa'ima ta ibili, shi sa an ce ta ibili ɓangaren kenan raƙumma. Cikin kowace sa'iba ta raƙumma fi 40, cikin ɗa 40, in akwai raƙumi 40, bintu labunin, sai a bata sai a ba da bintu labunin. Bintu labunin mu yi bayanin ta, wadda ta yi shekara 2 ta shiga cikin ta uku. Kenan cikin kowane raƙumi 40 dai ana nuna zaka ba da ya shekara 2 ta shiga cikin ta uku, ɗayan mai shayarwa kenan. Kuma annabi ya ce wajen fitar da zakar raƙumma, la tufarraqu, ba a rarrabewa, la tufarraqu abin, la tufarraqu ibilun an hisabiha, ba a rarrabewa daga raƙumma, ba a rarrabewa raƙumma daga lisahinsu. Nan da an ce ba a rarrabe raƙumma daga lisahinsu, ma'ana biyu za mu ɗauka. Karatun baya mun ga wanda ke dubara, in kana da raƙumi adadi kaza, wancan shina da adadi kaza, kuma suna kiyo wuri guda, to an ka to fitar da zakka, in an ka iske su ɗungume, to lisahinsu suna da zakka, to sai kowa hijaye nashi, kowa hijaye nashi. Wai dubara dan da kenan a ce ba su da zakka, kenan ba ma kai da huɗu na gare ka, wancan da huɗu, wancan da huɗu, wancan da huɗu, ya ce ba su da zakka, kenan sun ci bulus. To shine annabi ya ce ba a rarrabewar raƙumma a wurin hisabin su, wurin lisahin su, ba a rarrabe su. Tunda nan suke wuri guda, nan za a mi, nan za a lisahin su, nan za a fitar musu zakka, ko da ba na mutum guda ba da tun da wurin kiyan su guda ne, kamar yadda bayani ya gabata. Annabi ya ce ba a rarrabewa, mun gani baya ko, kuma ba a haɗawa, duk mun yi bayanin shi. Iri yadda an ka haɗa shi ma cikin tumaki adadi kaza, sai a hitar da kaɗan ne kamar yadda mun gani. To sai mutum shi haɗu tare da cewa suna daban-daban, a ce wani zo mu haɗa wuri guda dan dai zakar su ta kasance kaɗan ne. To suna wannan salo, ko a raba ko a haɗe. To nan kaga ɓangaren rabewa, annabi ya ce ba a rarrabewa, shine la tufarraqu ibilun an hisabiha, ba a rarrabewa daga raƙumma daga lisahinsu, ba a rarrabe raƙumma daga lisahinsu. Kenan nan gargen nan da aka iske su nan ake bar su a lisahi. Wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, wala tufarraqu ibilun an hisabiha, ba a rarrabewa, ba a bambantawa raƙumma a rarrabe a wurin lisahinsu. Idan mutum na da abin nan gargen raƙumma, ka san ana iska wasu mayya ne wasu ƙanana, wasu mayya ne wasu ƙanana. To wasu sarakin dubaru, he mutum shi ce wanga raƙumi na shi ƙato na jagarge na, sai dai a sa shi kan bi. Mun gane mana ko waɗanga a ai ba su kai ba, a duk ba a rarrabewa, lisahewa ne ake yi, lisahi ne ake yi da kenan da masu jiki da marasa jiki da masu ƙoshi da wanda ba su da ƙoshi da kaza, duka da lisahi ne ake yi. Adadin lisahin adadin raƙun maka alisa ɗaya biyu kaza kaza adadin su.
To ma'ana ta bi kenan, ba a rarrabewa daga lissahin raƙumma. Duka dai raƙumi ya gala raƙumi, duka dai guda ne, ba bambantawa. To duka wannan ma'anoni ne wanda hadisi yake ɗoka, da duk yadda ka fassara shi, maluma sun fassara haka. Kenan ba a rarrabe raƙumma daga lissahinsu, ɓangaren ƙima su duka ƙima guda ake lissafa su, duka raƙumma ne, raƙumi ya gala raƙumi. In ma ɓangaren wance ne ya rarrabewa ne wanda suke yi su ko a rarrabe su nan da a yi zakka, kowa shi jaye nashi, ba a rarrabewa, wuri guda za a barin su. To duka fassara maluma sun fassara haka. Annabi ya ce man a'taha, duk wanda ya bayar da wannan zakka, mu'tajiran biha, yana mai neman lada da zakkar da an ce ka basuwa, ka basuwa ne saboda neman lada na Allah ya biya ka. Annabi ya ce falahu ajruha, to wannan yana da sakamakonta, yana da ladar zakkar. Ka sa akwai wanda basuwa ne yake, amma kawai yana basuwa ne ganin shi an tilasta mai ne, ba cikin daɗin ranshi ba. Mun gane ko? To kaga wannan bai da lada. Amma duk wanda ya bayar da ita da daɗin ransa, da neman lada, da manho ya samu lada, to lada ta tana nan, zai samu ladan shi. Shine falahu ajruha, yana da ladan wannan zakkar. Wa man mana'aha, amma duk wanda ya hana ta, ya hana zakkar, ko wajen bayar da ita dai da kyan ne basuwa, ba cikin daɗin ran shi ba, annabi ya ce fa inna akhizuha, mu za mu karɓo ta. Mun gane ma'anar, za mu karɓo ta, saboda zakka haƙƙin dukiya ne, da ƙarfi za a kwato ta, da ƙarfin tsiya. To shi annabi ya ce wa man mana ahadu, wanda ya hana ta, fa inna akhizuha, mu za mu karɓo ta. To bayan mun karɓo ta akwai tara, har da tara. Wata tara shine wa shatara malihi. Shatar da kace abin nan rabi, ba rabi ba nan, a shatar huna alba'adu, kamar wani da wani ɓangare na dukiyar. Sai a karɓo zakka, a ce dukiya ta gashi an kasa gida 40, an karɓo guda ko, to cikin wannan 40 ɗaya babu, kuma sai a ɗibo wani abu. Wannan tara ce. Don mi zai bari sai an zaka an amshe ta da ƙarfi, sai an karɓo tara. To wannan tarar, wasu daga cikin malumma suna da fahimtar cewa wai wannan hukunci ne wanda an shahe shi. Suna cewa hukunci wanda an shahe shi, ila inna zalika mansukhun. Wannan suna cewa an shahe wannan hukunci, amma maluma wasu sun tare da cewa a'a, ai babu wani dalilin da mutum zai cewa an shahe hukunci sai iya zo da shi. Sai in ka zo da dalilin, hukunci yana nan, babu zancen an shahe shi. Shi shugaban wanda haƙƙin karɓo zakka yake gare shi, ya ga damar ya sanya mu wanda an kai ma haka tara, tunda akwai ɓangaren hukunci wanda ake bayar da shi ga shugaba, ga mai hukunci, saboda abin nan yin hukunci ko a ce gallazawa ga masu sako-sako cikin wasu abubuwa. Akwai abubuwan da ƙur'ani da sunna ba a yi haddi ba a kai, to amma kuma hukuma ta isa tara kan wasu abubuwa saboda maslaha ga al'umma, saboda al'umma suke yi wasu abubuwa. Mun gane ma'anar? E ba cewa ina aya ina hadisi, a saboda maslaha al'umma, abin da ke kawo maslaha al'umma. Kamar yadda ka sayar da danja da ake saya muku bakin tituna, in ka to danja ta tsayar da kai, sai ka ce sai ka ga aya ko hadisi. Ni wallahi ban tsaya tunda babu ayar ta ce in tsaya bakin titi, kamar su istau da saros. Ai ga duk hukuma ta aza wannan, ko ba haka ba? Saboda mi? Maslaha. To akwai abin da kuma tana isa tara cikin wasu abubuwa, abin da babu nassin da ya zo karar akai ne, to suna iya hukumta da ya zan jan kunne ga al'umma su shiga taitayinsu. To balantana wannan gashi wanda annabi ya zartar da shi. To kenan ka ce babu shi, sai in kawo, in ka dalilin da an ka kore shi. To shine annabi ya ce za mu karɓi wannan zakar da kuma wani ɓangare na dukiya. Kenan shataru huna shine alba'adu, wani ɓangare, ba wai rabin dukiyar ba. To saboda me annabi ya ce? Saboda ita zakka azmatan wajibi ce, shine azma, kamar abu ce mai girma. Azmatan wajibi ce min azamati rabbina, daga cikin wajiban Ubangijinmu. Saboda zakka wajibi ce daga cikin wajiban Ubangijinmu. Zakka wajibi ce, tunda ko wajibi ce dole a karɓo ta in mutum ya bayar da ita.
Annabi ya ce la yahillu li ali Muhammadin minha shay'un. Wannan karɓo ta da muke yi, in ji manzon rahama, ya ce ba ta halitta wani abu na zakka baya halitta ga iyalin Annabi Muhammad. Karka ce Annabi na kwatuwa ne dai ya ba iyalin shi, zakka ba ta halitta ga Annabi ba da shi da iyalinsa. Shine Annabi ya ce ba ta halitta ga iyalin Muhammad dai wani abu cikin zakka ba bai halitta gare su. Ba wani abu da yake halitta cikin iyalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahu al-Hakim wa allaqa ash-Shafi'i. Imam Shafi'i bai da tabbacin ingancin hadisin, amma kuma ga hadisi ya zo mishi, to sai ya rata ya hukunci wannan hadisi alqawlu bihi ala subuti, sai ya rataya shi wannan hadisi, ya rataya zance na wannan hadisi na akan inganci, iya inganta kenan shi ma ya tabbatar da shi. Kenan shi bai gano hakikanin ingancin shi ba, to amma ya rataya zance in dai har ya tabbata shi kenan shi ma gare shi ya tabbata. Mun gane ma'anar ko? Wannan kuma shine adalci na su wannan magabata, shine adalci, duk abin da sunna ta tabbata shine mazhabin su. To shi ma nan shine malai ya ce wa allaka Shafi'i alqawla bihi ala subutihi, ya rata ya zanta wannan hadisi akan ingancin shi, ya inganta shi kenan, shi ma kenan gare shi ya inganta. Na'am. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Sayyidina Ali yana cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kanat laka mi'ata dirhamin, Annabi ya ce iya kasance gare ka dirhami 200, a wurinka in akwai dirhami 200, wahala alaiha alhaulu, kuma shekara ta zagayo kana riƙe da wannan dirhami 200. Mun gane ma'ana kana dirhami 200 kuma shekara ta zagayo kana ta sana'a suna nan. Annabi ya ce fafiha, to a cikin wannan dirhami 200 khamsatu darahima, zaka fitar da dirhami guda 5, zaka fitar da dirhami guda 5. To wannan daman shine a asalin lisahin zakka. Daman dukiyar in nisabin ta kai nisabin zakka, ya kai adadin za a fitar mai zakka, daman za a kasa dukiya ne gida 40, to 1 bisa 40 shine zakkar. Kaga yanzu da an ce in kana dirhami 200 shekara ta zagayo za ka ba da dirhami 5. In ka karkasa abin nan 200 nan karkasa su gida 40, daman biyar biyar ne ko ba haka ba, kaso biyar biyar ne za ka ba. Yanzu ka ɗauko jika 100, jika 100, jika biyar biyar gida nawa na suke jika 100? Gida 20 ko ba haka ba? Jika biyar biyar gida 20, yawa. To kuma ga wasu jika 100 can, su ma karkasa su nawa kenan? Biyar biyar gida nawa na za su ba? Gida 40. To kaga nan da Annabi ya ce idan shekara ta zagayo ka dirhami 200, to za ka ba da dirhami 5. Shi ne dan ma'anar. Mun gane ma'anar ko? Ya kenan kama an ɗauke ɗaya ne cikin 40, kama an ɗauki kaso guda ne cikin 40. Walaisa alaika shay'un, babu komi a kanka in kana da ‘yan dirhamominka, babu komi a kanka na zakka hatta ya kuna laka 20 dinaran, sai in kana da dinari 20, sai in kana dinari 20. Wahala alaiha alhaulu, kuma shekara ta zagayo kana nan da su, kana nan da su. Kenan misali matuƙar shekara ba zagayo ba, kana nan da hannunka, babu lahi a kanka, sai shekara ta zagayo. Ita zakka ba cewa aka yi da lokaci zuwa lokaci ba, duk lokaci a ce a'a, sai shekara ta zagayo babu komi a kanka. Saboda nan ma'ana biyu ce zaka ba suwa. Nan da an ka ce abin nan wala shay'in alaika, babu komi a kanka, kenan in mun doka babu komi a kanka matuƙar ba su kai nisabin zakka ba. Har kuma ma'ana ta bi babu komi a kanka ko da kuɗinka sun kai nisabin zakka, sai wani lokaci hatta ya kuna laka 20 abin nan dinari, sai kana dinari 20 kuma wahala alaiha alhaul, shekara ta zagayo. Kenan sai shekara ta zagayo ne. Kenan har wannan fiƙe wanda za mu samu, idan mutum yana da kuɗi ya fitar da zakka bana, Kuɗi ne sun kai nisabin zakka, ya fitar da zakkar tambana, yana nan yana ta juyawa, yana ta juyawa. To hali na rayuwa kuɗin sai sun ka rage. Yanzu in misali ana fitar da miliyan 2 ne da rabi, to su ko miliyan 2 ba su kai ba, kaga babu komai akan shi, ba ka cilasta maka ce sai ya fitar da zakka. Shi yasa wasu in shekara ta zaga kaga ba su fitar da zakka ba, kar ka zarge su, in dai an san suna fitarwa, ba mamaki abin ya ja baya ne. Kuma wasu daga in shekara ta juyo suna fitarwa, mun gane ko, wasu ƙarhin hali na abana da an riga an saba ihsani na nasu, amma banda irin hamshakai wanda daman su dole na duk shekara su fitar. Amma yan ƙananan yan kasuwa masu ɗan fitar wannan, duk wata shekara ga ba mamaki shi baka shiga 20, wata shekara zago shi baka shiga 10, kar ka ci da Allah shi da iskan gani na hanna mata wuri, wani ya bata hanna mata wuri, hanna program ki to, amma ga shiga 10 ya bani. Ba mamaki ma yanzu shekara ta zago kuɗi ne ba su kai zakka ba, kawai ihsani na saba, kai ku ka zage shi. Babu irin su da yawa. Ko kuwa shekara zago bai baka ba, ka ta kibci, ka ta kibci, haka ta ɓaci ne. He shi ɗaya ta riya ma abubuwan da ya faru tsakanin ƙarshe cikin shekarar tan, ka ce kaga wane, kaga mutane ba su yi da Allah, kaga ɗaya da kitan da muka mu da wane, ai tare kuna ko wallahi bana ko zakka bai ba. Sai ka ɗauka saboda ɗan rikicin nan kun kai da shi, shi ko ba Allah shekara ta zaga wani abin nan bai kai nisabin zakka ba. To mutane sai a hankali. To shine annabi ya ce babu komi gare ka sai lokacin da abin da ya kasance gare ka abin nan dinari 20, kuma shekara ta zagayo gare su. Fafiha, to a cikin wannan dinari 20 zakarsu, yani zakarsu take. Annabi ya ce fafiha, a cikin dirhami 20, nisfu dinarin, rabin dinari da abasuwa. To haro shi ma rabin dinarin nan in ka karkasa shi 40, in ka karkasa shi gida 40, mai rabin dinari na 20 kin ce ne, sai a ƙara raba su, a raba su a gida biyu, nawa za su ba su? 40 ko? To tun da za a raba su gida biyu su ba da 40, to mi za a ɗauko a ciki? Rabi ne, rabin dinari ne malam, nisbu dinari na za a samu. Ka gane mana? To fa ma za da haka duk abin da ya ƙaru, fa bi hisabi zalika, to za ka yi lisahi ne akan wannan. Ni wannan yake ne an ka ce duk abin da ya ƙaru, to kuma za ka yi lisahi ne akan wannan. Yi muku misali, kai ne ka fitar da zakka, ka fitar da zakkar dukiyarka. To yanzu ka fitar da ita yau ko cikin kwanakin ga, sai wani bashi ya zaka, kuɗin da kake biyan wasu sun ka zaka. To kaga yanzu da a ce karan kansu ne waɗannan kuɗi ba su fitar da zakka, amma saboda su ma suna cikin ƙarin dukiyarka, to yanzu sai ka dibe su nawa ne, sai ka fitar da 1 cikin 40. Kenan babu wuya, har 1 cikin 40 da zaka so. In jika 40 na an kama, sai ka ba da 1 jika ko? In miliyan 40 na an kama, sai ka ba da miliyan guda. Hakan yana zaka lisayen su. Ko dai nawa ne, sai ka karkasa su gida 40, ɗai cikin 40 shine zakar. Allah ka diba adalcin Ubangiji malam, ka diba adalcin Ubangiji. In shekara ta zagayo ne ake ba da zakka, sai shekara ta zagayo. Kuma cikin kuɗin mawadata sai Allah ce su karkasa gida 40, su kasa 40, guda ne za su ba su. Kai inda ɗan adam na kanka ba wannan tsari kake gani, a nemi shawarar mu guda za a amsa, sai mu ce duk mai kuɗi a amshi kaso biyu cikin araba biyu daidai daidai, a ba bayan Allah da su a cikin wahala, ko ba haka ba? Ko mu ce to a kasa gida huɗu, a amshi kaso huɗu. Amma da za Allah ne mai tausayi ce a ɗaya cikin 40, ɗaya cikin 40. Kadiba ɗaya cikin 40 na mawadata ga wasu, amma su ta yi mutane iya aishi ta wahalar da mutane, kuma sai shekara ta zagayo ne. Kadiba al'amuran Ubangiji, al'amuran Ubangiji, tausayin Ubangijin shi. Amma inda ɗan adam na tare da zai azawa, ai ba zan ci haka ba ne. To ka tai kawo SA ka gidan duwa an zaka amshe ma kayan ka, a sa ma tare da kayan da ma ka sayo, kayan ga da ka sayo, in jika 500 na ka so su, an ga dama ce ka bai jika 300, dan dai rashin hankali kawai, kamar dai suna ka kai ma bida.
Ga mutum dan rashin jin tsoron Allah da ya kalli dan kumshin ka 'yan kayayyaki kai shi yanke ma kuɗi kaza ka ba su, kuma kaza ga da cewa ka ba su ko riba su ba za ka samu ba, ga wahala ka ga komai kenan kan ma suna kai ma wahala. To matsayin su na musulmi su ji tsoron Allah. Wannan ya zan cin amana, cin amana ne. Mutane suna wahala, suna taya, suna so kayayyaki su shikita su wahala, amma a gidan duwa a tawhal da mutane, a tawhal da mutane. Kaga an sa mutum tara wani ya baro kayan shi, wannan cin amana ne. Ya baro kaya ne can ƙarshen da ya zaka da su da ya sashe su kawai ai tarafin shi a bata mai lokaci. Allah ya sauka. To amma kaga al'amari na Allah, komi na Allah akwai rahama ce, komi na Allah tausayi ne. Shi yasa ɓangaren zakka sai ce a riƙa ba da 1 cikin 40. To shine annabi ya ce fa ma zada fa bi hisabi zalika, duk abin da ya karu to lisai akan wannan ne. Walaysa fi malin zakatun hatta yahula alaihi alhawlu. Walaysa fi malin zakatun, babu zakka a cikin dukiya hatta ya hula alaihi alhawl, sai shekara ta zagayo akan dukiyar, sai shekara ta zagayo akan dukiyar nan. Misali gashi muna cikin wannan wata na 10 na musulunci, sai ka samu kuɗi kana sana'a, kana sana'a, shekarar nan da kan lisawa watan ga ka alhamdulillah ya sana'a ga da kake yi kuɗin ka sun kai miliyan 3, sun kai miliyan 3, yau ka lisawa miliyan 3, to shekara ta zagayo kuma suna nan miliyan kin na 3, to akwai zakka a kansu. In sun karu akan uku dai akwai zakka a kansu. Daman za ka kasa ne gida 40, kaso guda ne an na zakkar. To kuma za ka binciki nisabin zakkar sai ka ga kuɗin naka ba su kai nisabin zakka, kuma ba su da zakka. Ko daga sun shekara, amma ga kin shekara nan ta zagayo sun rage, an samu hasarori, babu riba gashi nan dai, to kuma babu zakka a kansu. Kuɗin da sun ka kai nisabin zakka sai shekara ta sake zagayowa in ta tarar da su, to sai a zantan zakka. In gane ko? To kuma kullun abin nan ɓangaren zakka abin da mutane za su samu sauƙi, ka riƙa lisahin abin nan garam na zinariya, garam ɗaya har garam nawa? 85, garam 85 na zinariya. In gane ko? In ka tambaya garam guda nawa yake na zinariya, a ce ma kaza yake, to sai ka lisa, in misali a ce ma jika 50 yake, sai ka lisa jika 50 50 gida 85, nawa zai ba suwa? Kenan shine nisabin zakka. To shi zinare wani lokaci tana hawa ne tana sabka, shi yasa wani lokaci zakkar ta hau, wani lokaci ta ƙasa, wani lokaci sai ga miliyan 2 suna da zakka, wani wata shekara sai ga miliyan 2 ba su da zakka, sai dai yin ihsani kamar yadda nace muku. Ko kuma wani lokaci sai ga miliyan 3 suna da zakka, wani lokaci kuma sai sama ga haka. To haka ne al'amari yake ta canzawa. Shi yasa in ka riƙe wannan ƙa'ida sai ga kana samun hutu cikin lamarin zakkarka. Yace rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa huwa hasanun, hadisi ne ingantacce, abin nan hasan kai mai kyau. Wa qad ikhtulifa fi rafa'ihi, amma maluma su yi saɓani akan ɗaukaka hadisi har zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam na cewa hadisi ne marfu'i ko kaga, amma dai magana mafi inganci hadisi ne marfu'i, hadisi ne marfu'i. Na'am. Wal Tirmizi, riwaya ta Imam Tirmizi an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Annabi ya ce man istafada malan, ma ma'anan man istafada malan, kama ka ce duk wanda ya mallaki dukiya, duk wanda ya samu dukiya mallaka ta gashi riƙe da ita tashi ce halan malak. Annabi ya ce fala zakata alaihi, babu zakka ga wannan dukiyar hatta ya hula alhaulu, sai shekara ta zagayo. Mun gane? Kan misali da ni muku yau gashi ka samu miliyan 5 ko miliyan 3, ba a to da haƙƙin Allah, a'a ku bar shi har shekara ta zagayo. Mun gane ko? Sai shekara ta zagayo. Eh, shekara ta zagayo in suna nan sun daɗu, kaga wannan ma fa ni'ima. In ko ba su kai nisabin zakka ba kuma babu zakka a kai shi, babu zakka a kai shi.
A gani. To wannan kaga shi yasa ɓangaren sana'a wani lokaci sai ga alhamdulillah mutum na ɗan kasuwanci ne a hankali, yana da ɗan shari ne jika 200, jika 300, jika 500, sha ta ɗan ƙwadago, sha ta yi sannu sannu, sha ta yi sannu sannu, sai ga wata shekara sun ɗan haɓaka har sun kai miliyan 1. Wata shekara sannu sannu sai ga sun ƙaru, har wata shekara ga masha har tambayi wai nawa na nisabin zakka. Eh, sai ga masha Allah alhamdulillah kuɗin ga su sun kai miliyan adadin miliyan kaza. To wani lokacin nan kai tsaye ga ma ya suwa. To amma kaga wannan lokaci da sun kai nisabin zakka ba wannan lokaci da kai suwa ba, sai ka bari har shekara ta zagayo, tun yanzu sun kai nisabin zakka. In gane ko in shekara ta zagayo alhamdulillah sai ka fitar musu zakka. Sai ihsani kamar da muke bayani, saboda kullun kana samun wasu ƙarhin kai ne a bana dai suna da kwaɗayi na su yi ihsani, kamar irin tausayin ga na manoma. Duk galibi wasu manoma haƙinsu ba su kai zakka, amma ƙarhin kai dai an ba da zakattan. A gani an ba da zakattan. Saboda musulmi yana da kwaɗayi akan alkhairi, sai wanda shaɗan kawai ya bushe mai zuciya, ya wanda bai da tausayi. Amma dukkanin musulmi za ka samu yana da kwaɗayi akan alkhairi. Shi yasa yanda za ka gane matsayin imaninka da zuciyarka, zuciyarka ita za ta karanta da kai matsayin imaninka. Kana musulmi, idan zuciyarka tana da kariya, kana da tausayi, to akwai imani gare ka. Lokacin da mutum ya zo ya kama koke nai matsayi ne na mabukaci, to nan za ka gane matsayin imaninka. In zuciyarka ta karyu, ka tausaya mai, har ka taimaka mai da abin nan da yake so, ko ma sama ga abin da yake nema gare ka, to akwai imani malam. Amma ga wallahi wani zuciya ta yi busassa ta yadda ka san zuciyar wa, yadda ka san duci, ko kuka ka zo kana mai bai tausayinka. Ka zo dai ka ta kuka, ka ta kuka, wallahi babu ruwan da zuciya ta ba ta karya. To amma da ka samu zuciya kana karya, kana tausayin bawan Allah, kai godiya ga Allah wallahi. Shine ma'auni imanin bawa. Zuciya kenan ta zanta ƙwarai. Allah ka ba mu zuciyoyin ƙwarai. Na'am, ya ce warrajihu waqafuhu, mafi rinjayen abin nan zance shine wannan hadisi dai mawqufi ne, amma akwai inda yake marfu'i, riwaya ta Imam al-Bukhari fi tarikh min hadis Aisha, wannan marfu'i ne. Mun gane ko? Wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala Sayyidina Ali ya ce laysa fil baqarati al-awamili sadaqatun. Shanu irin masu aiki, irin shanun daga aiki, ya ce ba su da zakka. Irin shanun da ke kwadago ba su da zakka a cikin wannan hadisi na Sayyidina Ali. Amma za mu ga hadisin yana da rauni, duk da yake abin nan hadisi ne mawqufi dai aidan, amma sun ce sahihin ne mawqufun. Akhrajahu at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya fitar da shi. Shanun da ake kira awamil masu aiki, to nan ba za a sauri yanke hukunci ba na cewa saniya mai aiki a ce ba ta da zakka, sai an dibe ta tana cikin wani kala na shanu. Duk da shike abin nan daga cikin malumma akwai masu ganin wannan duka ɗaya ne, saboda sun ce wa zahiruhu sawa'un kanat sa'imatun aw ma'alufatun. Wasu mazhaba ta zahiriya sun da cewa zahirin hadisin duka ɗaya ne, kowane irin shanu inda suna aiki sun kasance sa'imatun, wace irin dabba ce as-sa'ima mu bayaninta, sa'ima wadda take ta kiyo ta komo. Akwai ma'alufa wanda su gida ne suke girka, kai na ke ciyar da su. Irin wannan su ba su da zakka kamar yadda mun kai bayani. Amma masu taya su a kiyo su komo ha, su wannan suna da zakka. To wasu sun da cewa sai irin kowane irin dabbobi kenan inda suna aiki ba su da zakka. Amma zancen da za mu ɗoka shine ko da suna aiki in dai suna ci wanda suke taya kiyo, to za a saya cikin nisabin zakka. In gane ko? Za a saya cikin nisabin zakka. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an Abdullah bin Amr bin al-As Radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ƙala, annabi ya ce, man waliya yatiman, duk wanda ya jibinci maraye, ma'ana an ka ba shi riƙon maraye, ɗan uwanka ya rasu, an ka ɗauki ɗiyansa an ka miƙa su da hannunka, ko an ka ɗauki ɗan abin nan, wannan ɗan ɗan uwanka an ka miƙa shi da hannunka, wannan maraye. To da an ka miƙa ma wannan maraye, sai kasance lahu malun, yana da dukiya, an ba shi gado ne miliyan kaza ko jika 100 kaza. To ya za a yi? Annabi ya ce falyattajir lahu, to shi mai kasuwanci da wannan dukiyar, ya mai kasuwanci da wannan dukiyar tasa. Wala yatrukuhu hatta ta'kulahu sadaqa, kar ya bar wannan dukiyar har zakka ta caye ta. Kenan dukiyar marayu, ko da dukiya ce ta marayu, ana fitar mata zakka tun ta zan mallakin shi, tashi ce, kuma ta zan mallaki ne har shekara ta zagayo tana tashi, to ana fitar mata zakka. To duk da shi hadisin zamu ga hadisi ne mai rauni, amma hasanul ne li ghairihi in mun ɗauki hadisi wanda yake kafa mai shaida. Ala ayyati halin, sai mu ga dai ita dukiyar maraye ba a son a barta ta salwanta, ana son a mu'amalance ta yadda za ta haɓaka. Mun gane yadda za ta haɓaka. A ƙaddara an baka dukiyar maraye, ba ka iya sana'a ba, kuma kana jin tsoron ta salwanta, kuma kai ne an ka yarda da kai. To in ba ka iya komi ba, a samu filaye wanda yake wuri na ƙwarai, wanda ana sa rai ma nan daga ba za su yi ƙimar da sai sun linka ya kuɗin, sai a sai mai. In gane ko? Kaga wanda an sai ya zan kaddara wannan babu zancen zakkar, sai lokacin da kuma an ka sai suwa, in sai suwa an ka kaga wannan sai a yi batun zakkar. Kaga ta nan kai ka huta, dan saboda in tana gare ka za ta salwanta. To amma ga wanda ya iya sana'a, ga wanda ya iya sana'a, to an yi son a yi kasuwanci da ita, an yi son a yi kasuwanci da dukiyar ta haɓaka, saboda cikin sana'an nan da ake yi, Allah ce farzuquhum fiha minha, cikin dukiyar sai a riƙa ciyar da su a cikinta, waksuhum, a riƙa yi musu tufafi, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma a tai musu magana ta dace, a ta cewa wani Allah da nan daga bayan kun ga girma wannan dukiyar duk taku ce, za ta koma da hannunku. Sai kuma ku ta'aza su akan hanyoyi na gari, tafarki mai kyau, kuna koya musu sana'a, kuna koya musu sana'a, kuna koya musu zamantakewa da mutane. Shine wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, ku ta jaraban marayu, ta jaraba su, an ta jaraba ta mu'amala. In kana son ka gano yaro yana da wayo, yana da basira, ai akwai yanda kake mishi. To irin wannan ne Allah ya ce ku tai musu hatta idza balagun nikah, sai lokacin da sun ka balaga, sun kai wurin aure. To kuma ba da wannan, ba da sun kai wurin aure ba sun balaga ake ɗaukar dukiya a basu. A'a, Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, sai lokacin kun ka in kayo tare da su akwai shari'a, sun shiryu, sun zan sun kimtsu, sun zan masu hankali. To wannan lokaci farfa'u ilayhim amwalahum, sai ku ba su dukiyoyinsu. To shi wajen ba dukiyoyin za a yi kawo shaida da komi. Na'am. Alex salam.
Malam, kamar mutumin da an yi wani marayi da dukiya ne.
Eh.
To sai dukiyar sai ya ɗauke ta saka cikin kasuwanci. Sai jarabawa ta saka ta salwanta. To yanzu dukiyar marayi ta salwanta kuma abin da shi ne.
Eh. Wannan tambaya ta da muhimmanci. Ka gane, ya ce mutunan da an ka ba shi dukiyar maraye sai ya sanya ta cikin kasuwancin shi. Daman Allah ya bayanin kuna ya ku garwaya in dai manufa ta ƙwarai ce. Mun gane ko? Ku sanya ta cikin sana'a. Daman kai ka san adadin dukiyarka, ka san adadin ta maraye. Mun gane ma'anar? Eh, an ka samu riba ana iya kiyastawa ga adadin rabanka, ga adadin na marayi. To ayyara da kai, an amince da kai. To kuma yanzu ana ta sana'a, Maimakon dukiyar ta haɓaka, sai gashi an samu jarabawa. Inda shi wanda an ka amince man nan ba wai dai ganganci ne yayi ba, a ƙaddara ce ta zo ga dukiyar iri yadda take zo ma dukiyoyi wanda mutum la mahala babu yadda iya yi. To wannan abin da ya sawwaka shine za zama na marayu. Ba a cewa a azamai tare dole shi biya, sai inda ganganci ne yayi. Wannan inda ganganci ne yayi, to dama Allah ne Allah ke shirin shi, Allah ne ke shirin, saboda Allah ya ce hota ce ya ce makan shi. Amma daman shi da ƙa'ida duk wanda an ka amince ma an ka ba shi dukiya, to in dama ta haɓaka fa ni'ima, abin da aka yi su kenan. Amma an samu jarabawa, to kuma wannan kaddara ce. To da a ce yanzu shi da ya samu wannan salwacewar dukiya cikin biyu ne, a ce shi yana da wata kaddara, yana iya kuma shi mai sama marayu ita, ya ce to ga kaddara, ni na rungumi kaddara wajena, na rungumi kaddara wajena, wannan hasara da an kai ni na ni hasara, ga dukiyarsu. To amma in bai dawa, to kuma hankuri ne za a yi. Yalla mun fahimta, in bai da hankuri ne za a yi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Amma da a ce yana da, da a ce yana da, to sai ya musayya musu. Ko dai ba a samu adadin abin da an kai hasara ba, za a samu wani ɓangare wanda marayun za su dan ji sayin rayuwarsu. Saboda duk wanda an ka ce ma riƙe, to ayyara da shi ne. Sai wanda dama yake shi lalana, in wannan lalana da ganganci na yayi, to ana biya hanyoyin da ma za a hukunta shi. In gane ko? Eh, wallahu ta'ala alam. Saboda ayoyi da yawa Allah ya bayanin ana ya cakuɗa. Da Allah ya ce yas'alunaka anil yatama, sai Allah ya ce qul islahu lahum khairun. Suna tambaya ga dangane sha'anin marayu. Allah ya ce qul, ce da su islahu lahum khairun, gyara a cikin sha'anin marayu shine ya alkhairi, abinda zaka kawo gyara. Sai Allah ya ce fa in tukhalidun fa ikhwanukum, da za ku garwaye dukiyoyinku da nasu a ta sana'a, Allah ce ikhwanukum, ƴan uwanku ne. Amma ku sani wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san waɗanda su gyara an manuwarsu, wanda kuma banna an manuwarsu, shi Allah ya sani. To ga shi wance ne shi gyara ne an manuwa ne kuma an samu kaddara, Allah ya sani, Allah ba zai kama shi ba. Amma wanda daman shi banna ce an manuwa ta yi, shi ko Allah ya sani. To saboda akwai masu cin dukiyar marauci na da ganganci, shi yasa Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa biraran ay yakbaru. Kar ku ci dukiyar marayu israfan ta hanyar banna, wa biraran da gaugawa, ay yakbaru, malala Allah ya kabaru, saboda kake su girma da ma an kare. To in wannan ne kaga Allah ya sani. Amma in kaddara ta zo wannan jaraba, wannan Allah ba zai kawo mutum da laifi ba. Allah ya sa mu gane. Na'am, wani wuri ne muke? Mun kai ƙarshen hadisin ko? Yace rawahu Tirmidhi wa Daraqutni wa isnaduhu da'ifun. Isnad hadisi yana da rauni, amma walahu shahidun, hadisi yana da shaida, amma mursalin hadisi ne inda Shafi'i, a wurin Imam Shafi'i. Wa an Abdullah bin Abi Aufa, an karbo daga Abdullah bin Abi Aufa qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atahu qaumun bi sadaqatihim, idan mutane sun ka zo ma annabi da zakar dukiyoyinsu, tunda manzon rahama shine mai karɓar abin nan zakka, ko ba haka ba? Khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga dukiyoyinsu, ka karɓi zakkar dukiyoyinsu. Annabi shine wanda ake kawo ma ya raba ta inda ya dace. Sai wakilai wanda kuma annabi yake iya tura, ku tai wuri kaza ku amso zakka, ko ku tai gari kaza ku amso zakka suwa ne. Idan an kawo ta kuma ita ake taimakawa ga bayan Allah. To yayin da an ka amso wannan zakkar, sun ga su da kan sun kawo, to sai annabi ya musu addu'a. Ƙala shine annabi sai ya faɗa gare su ce Allahumma salli alaihim, Allah kai salati ga wannan bayu. Eh, Allah kai salati ga wannan bayun. Shine Allah ce fa salli alaihim, kai salati gare su, ma'ana kai addu'a gare su, saboda inna salataka sakanun lahum, addu'ar da zaka yi musu natsuwa ce gare su. Shi yasa an samu jarabawa lokacin da Allah karɓi rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan sai an samu wani sun ka hana zakka, sun ka ce ai Allah cewa ya aba annabi, to yanzu kuma damiri da zai koma damirin khudh min amwalihim sadaqatan da annabi ne. Abubakar zaka ce mu baka zakka daga ina? Ka jiha wai da mi za su ba Abubakar zakka? Sai da an ka tashi an ka yaƙe sun gaji babu daɗi, wasu sun ka komo, wasu kuma sun ka ci gaba da riddarsu. Dagin shine farkon aikin da sayyidina Abubakar yi, a tabbatar da zakka, a tabbatar da mutane su komo akan dugadugarsu yadda suke zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce fa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wa sai annabi ya ce Allahumma salli ala ali abi fulan, Allah kai salati akan iyalin gidan wani. Sai annabi shi musu addu'a. Wa an Ali, an karbo daga Sayyidina Ali, anna al-Abbas, Abbas wani ne Abbas? Wan baba annabi ko kanan baba annabi? Muna cewa kanan baba annabi, wasu suna cewa wan baba annabi, amma shi da kai ne ya ce shi kanan baba annabi ne, saboda shi da kai ne ya ce shekara 2 na ba annabi. To wanda tun da ko shekara 2 na ba annabi, kenan da shi da baba annabi hawa. Kadiba cikin abin na ar-rijal wan nisa, ar-rijal wan nisa hawla rasul sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren tarihinsa an tambaye shi da kai da Rasulullah wane ne babba? Ya ce manzan rahama shi ne babba, amma shekara 2 ne ba shi. Kaga shi kanan baba annabi ne. To shi Abbas sa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, barka je maza, ya tambayi manzan rahama sallallahu alaihi wasallam fi ta'jili sadaqatihi, dangane da gaugawar zakkashi. Ya fitar da zakka malam, sai ya ce ma annabi shi na so a rangwamta mai, a taimaka mai, ta baɗi ya bashe ta tun yanzu. Eh, aga ya ce a taimaka mai ta baɗi shi bashe ta tun yanzu. Eh, haka ya tambayi annabi qabla an tahilla, tun gabanin lokacin shi, ya tun gabanin lokacin ya zagayo, ya ce annabi a rangwamta mishi. Farakhasa lahu zalik, sai annabi ya rangwamta mu wani, ya ce ba suwa, ya ce ba suwa. To tana maluma sun ga zantuka, wasu sun tare cewa bai halitta ba a gaggauta abin nan a ba da lokaci bai ba, wasu sun ka ingantar da cewa ana iya ba da ita. Cikin wanda sun ce ba za a yi haka ba akwai su Sufyan Sauri, amma mafiya yawan malumma ahlul ilmi sun tare da cewa ana iya a karɓe ta tun gabanin lokacin ta shi. Mun gane ko? Saboda abace wanda ake so a gaggauta bayar da ita, dan ka ba da tun lokacin ta bai ba, ba mai ce ma kayi da ganganci, kayi abin da ma ya dace, kayi abin da ya dace. Haka mai da yawa daga cikin maluma sun ce akan wannan. Ya sama da cewa huwa dalilun ala jawazi ta'jili zakati wa ilaihi dhahaba aktharul ulama, da wannan ne mafi yawan maluma masu mutu. Wa an Jabir radiyallahu anhu, ko rawahu Tirmidhi ko wal Hakim, Imam Tirmidhi ya rawaito abin nan, ya fitar da shi da abin nan Imam al Hakim. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara mai yarda. Qala Jabir ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala annabi ya ce laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwaraqi sadaqatun. Annabi ya ce babu zakka a cikin azurhar da bata kai uqiya 5 ba. In gane? Babu zakka, laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwaraqi sadaqatun, babu ba ga dukiyar da bata kai uqiya 5 ba, sai an ce min alwaraqi, azurha ake ne na azurha. Duk dukiyar da ba ta kai uqiya 5 ba to babu zakka a kanta. To menene uqiya? Uqiya ɗai dirhami ɗaya ɗaya ne har dirhami 40. Mun gane? Dirhami ɗaya ɗai har dirhami 40. Kenan sai ya zan uqiya 5 dirhami nawa? Dirhami 200. Mun gane ma'ana? Uqiya 5 kenan dirhami 200. To annabi ya ce duk azurhar da ba ta kai uqiya 5 ba to babu zakka a kanta. Kenan dirhami 200, in ba su kai dirhami 100 ba su da zakka. Annabi ya ce walaysa fi ma duna khamsin Zaudin min al-ibil sadaqa. Haka babu zakka cikin raƙumman da ba su kai biyar ba. Domin an ce zaudin abin nan, kama a ce jamalun, zaudin min al-ibil, shi yasa an ce min al-ibili. Haka babu zakka cikin raƙumman da ba su kai biyar ba. Idan kana da raƙumi huɗu, ba su kai zakka ba. Sai lokacin sun kai raƙumi biyar, sai ka ba da akuya ko tumkiya ko rago ko bunsuru, kamar yadda bayani ya gabata. Mun gane ko? Walaysa fi ma duna khamsati awsiqin min at-tamr sadaqa. Haka babu zakka cikin dabinon da bai abin nan bai zan wasaƙi biyar ba. Ya ce abin nan wusuƙi, duk wusuƙi guda kamar a ce sa'i ɗaya ɗaya har sa'i 60. To haci in ba su kai ausiki 5 ba, to ba su da zakka. Kenan duk abin nan wusuƙi guda kamar shi ne tiya nawa, sai mu siffanta shi da tiya. Domin an ce sa'i, kamar nan misali muna musa tashi da tiya ko tiya sai ayi tsululu. To duk da biyon da bai kai wusuƙi 5 ba, to bai da zakka. Shi ko duk wusuƙi guda tiya 60 ne. To kuma za mu gani shi ne ma'auni akan dukkan abin da ake nema, ake noma mai ƙwaya, kama wanda ake ci, kama haci suna ciki, dawa tana ciki, masara tana ciki, shinkafa tana ciki, wake yana ciki, sha'ir yana ciki, alkama tana ciki. Mun gane ko? In sun kai abin nan wusuƙi 5, ma'ana tiya 300, sai haci sun kai tiya 300 ne ake fita musu zakka. Amma in ba su kai haka nan ba, sai dai ihsani na manoma, sai dai ihsani na manoma. To shi na laysa fi ma duna khamsi awsuqin, awsuq kenan shine abin nan awsuq, abin nan wusuqi. An ce wusuqi kamar dai misali da ne muku tiya 100, abin nan tiya 60. To nan da an ce minat tamara, minat tamari na dabino, kenan in mutum na da dabino sai yana da wusuki ɗaya ɗaya wusuki 5, kuma duk wusuki yana me, yana tiya 60. To wannan lokaci na ciki abin nan wusuki, abin nan sa'i abin nan 300, to ya san mai nawa kenan? Sai a san mai sa'i 30 kenan. Duk 100 sai a fitar da 10, kamar duk tiya 100 sai a fitar da tiya 10 ciki. Kenan idan mutum yana da hatsi tiya 300, kaga tiya 30 ne kenan. Duk tiya 100 suna da tiya 10, duk tiya 10 suna da tiya guda kenan. Kamar duk tiya 10 tiya guda, duk tiya 10 tiya guda. Wannan mal ya ce rawahul Muslim, rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Walahu min hadisi Abi Sa'id, har Muslim yana da ruwaya daga hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mai yarda, yace laysa fi ma duna khamsati awsaqin min tamarin wala habbatin. Kaga wannan ya ƙara wala habbatin. Shi yasa nace muku duk wata ƙoya, wata ƙwaya ta haci ko ta dawo ko ta masara. In gane ko? Yace babu zakka ga dukiyar da ba ta kai ausiki 5 ba min tamarin na dabino, wala habbatin ko ƙwaya ta haci ko ta dawa ko ta masara. Kenan dukkanin su ma'auni guda ne. Da inda sun ka kai tiya 300 to suna da zakka, in ba su kai haka ba to ba su da zakka. To kuma za mu ga, kun ga akwai bambanci, kamar yadda hadisi ga zai karantar da mu, wataƙila yana zama hadisi na ƙarshe, saboda akwai bambanci, akwai bambanci da abin da ruwan sama suke shayarwa da abin da kake shayarwa. Kamar yanzu misali irin masu noman rani, irin masu noman rani a ce suna shibka hatsi da dawa da shinkafa da masara da kaza da kaza da kaza duka. To in sun kai nisabi wannan zakka tiya 300 uku ko? To kaga tiyan nan 300 uku, duk tiya 10, duk abin nan, duk tiya abin nan 100, ba an ce a ba da nawa ba? 10 ko? To kaga shi ga mai bai ba 10 zai ba su, ya shi ba da biyar biyar, sai an samu ragowa, ya samu ragowa. Za mu kamar za mu gani yanzu.
Shine wa an Salim bin Abdullahi bin abihi an abihi radiyallahu anhuma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala annabi ya ce fi ma saqatis sama'u, kun ga daga shibikar da ruwa abin nan ruwan sama suke shayarwa, wal uyun da kuma ƙoramu, uyun ƙoramu, au kana asariyan, ko ta kasance asariyan, wata irin shibika ce asariyan wadda take shayar da kanta, wadda take shayar da kanta, wadda ita ruwan ita ke shawo makanta ruwa. Akwai mai mai itacen da kamar inda muka muku bayani cikin tafsiri suke shayar da kansu. Mun gane ma'anar? Eh, akwai itacen da shibikun da suke shayar da kansu. To duk shibikar da zan ruwan sama ne da kuma ƙoramun da suke bugowa daga ƙasa da kuma irin wanda suke jawo ma kansu ruwa, to in za a ba da zakka su me ake basuwa? Ushur shine 1 bisa 10, 1 bisa 10. Kenan in tiya 10 ce a ba da tiya nawa? Tiya guda. In tiya 100 a ba da tiya nawa? Tiya 10. Saboda ruwan sama ne ke shayar da ita, ko kuma ruwa na masu bugowa daga ƙasa, ko a su ke jawo ma kansu ruwa, kai dai baka wahala wurin bai. Mun gane ko? Amma wa fi ma suqiya bin nadahi, amma a cikin shibikar da ake shayar da ita bin nadahi, ya ce an nadahi wanda sun zo Libya sun ga irin wannan abin da ake shayar da shibiku ruwa, ba su takaita ga aba guda ba, ko ne irin abu ne wanda ake shayar da dabbo, wanda ake shayar da shibika, ko da a haƙa tiyuna na su tabai wanda kun kai installation da sarwarsu, ko ku wanda aka kai na ga yawo da abu ka tabansu, to wanda dai yayyafa musu ruwa ne ake yi, shi ko za a ba da nisfu ushurin, rabin goma. Can ba an ce a ba da ushuri ba, kamar cikin tiya 10 a ba da me guda ko, to yanzu cikin tiya 10 ya ba da rabin tiya. Mun gane ma'anar? Saboda wanga kai ne ke shayar da su, ba ruwan sama da sun shayar da su, akwai wahalar kanan. Wannan rawahul Bukhari. Wal Abi Dawud, ruwa ta Imam Abu Dawud, idza kana ba'alan, in shibikar ta kasance, in abin da za a fitan ma zaka kasance ba'al, nan kalma ta ba'al audan ne min qawlihi asariyan, kamar kalma ce ta asariyan, irin shibikar da ke jawo makanta ruwa. To shi ma nan ba'al kenan, in abin da za ka fitan ma zakka in ya kasance shine ke jawo maka ne ruwa, ushuru shi ma dai 1 bisa 10 zaka basuwa, dan ba kai na kai wahalar bai ba. Kun gane ko? Wa fi ma suqiya, amma cikin abin da ake shayar da shi bisawani, kama a ce bidawab, shine sawani addawab, wanda suke irin dabbobi ne wanda suke shayar da abin nan gonaki. To amma wanda ake shayar da su da dabbobi, awin nadahi, ko an nadah, irin kayan abin nan kayan bai, nisbul ushur, su ma rabin abin nan, rabin 1 bisa 10 ake basuwa. Kenan ushuri shine 1 bisa 10, to nisbul ushur ha kenan rabin 1 bisa 10. To wannan shine ma'auni na abin da ya shahi shibikar da ruwan sama suke shayarwa da wanda kai kake wahala. Wanda kai kake wahala sai an ka ɗan rangwamta maka, za ka ba da rabin abin da kake fitarwa idan ruwan sama ne an kai. Yanzu ka kenan da masu yin in sun kai abin nan noma na damana, in ya huce kuma su mai da shibika cikin gonakinsu, dama su yi fora cikin ne suna ba da ruwa. To in hatsin ma sun ka kai, ko kuma abin da suke fitan masu ka sun kai, to rabin abin na za su ba su, saboda akwai wahala su ciki. To insha Allah nan za mu dakata saboda lokaci ya sai darasi na gaba insha Allah sai mu dora. Darasi na nawa za mu tashi? 41 ko? Sai karatu na gobe insha Allah, kitabu shafa can maktaba kamar yadda aka saba insha Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, bayan ka muke ya Allah, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka muna ɗauki, Allah ka muna ɗauki, Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Don musulmi da sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu kuma mu ya Allah. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su.
Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Ya Allah, ka shirya da mu da zuriyar mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah, don masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.